Daga jin wannan haɗin kun san zai saukar da ni'ima. Idan kuka ji kayan haɗin da ake haɗa wannan haɗi da shi, haɗi ne da yake saukar da ni'ima. Ku dai ku biyo mu ku ji irin wannan haɗi da za a yi. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu a tagwayen tashoshinmu, wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na'isa TV, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza, magunguna na ƙara ni'ima, magungunan sanyi da kuma abubuwa dukkansu sun shafi maza da mata, zamantakewa, mu'amala, kisa da kisisina, dabaru na zama da mu'amala da zamantakewa, duk don ki daɗa samun karɓuwa a wajen mijinki, kuma shi ma ya daɗa samun karɓuwa a wajen matarsa, duka don a haɗu a zauna lafiya. Sannan magungunan da muke bayarwa, muna faɗan abubuwan da za ku siyo ne da kanku, za ku siyo ku haɗa a farashi ƙalilan kuma a ƙaramin kuɗi. Za ku haɗa da kanku ku yi amfani da shi a cikin tsafta, cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Tunda ku kuka haɗa da kanku, kun ga kuma zahiri, sannan kuma ba sa cutarwa ga lafiya, sai dai ma su ƙara inganta ta, tunda abubuwa ne da suke natural, ba wani artificial ba ko wani abun nan. Faɗar su muke yi kai tsaye, ku je ku nemo ku haɗa da kanku. Amma kafin mu faɗi wannan haɗi da za mu yi da yake ƙara ni'ima, yake saukar da ni'ima, to idan yau ne shigowar ku kawo ziyarar ku wannan channel namu na farko, wato Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV, to da Allah ku daure ku mana subscribing, ku mana liking, ku mana share, ku mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta inda da zarar mun ɗaura sabon abu za a sanar da ku kuma zai zo gare ku kai tsaye. To idan za ki yi wannan haɗi da zai ƙara miki ni'ima, ya saukar miki da ni'ima, so abin da za a yi shi ne, za ki samo farko, za ki samo dabinonki. In kika samu dabinonki, sai ki ɓare shi, ki cire dattin da ke ciki, ki ɗauraye shi, sai ki ajiye shi a gefe. Dabinon ba wai sai wani mai yawa ba, ɗan guda 10 zuwa 15 ma insha Allahu zai ishe ki. Sai ki siyo kwakwarki, ita kwakwa dai wannan da muka sani da ake ci, ki ɗan kankare bayanta, ita ma gwargwadon halin da kike da shi, ki ɗan kankare bayanta, yawwa. Sai kuma a samu marzarƙwaila, ita ma za a samo ta ita ma. In aka samo marzarƙwaila, sai kuma a samo minannas shi ma, sai kuma a samo asuwakin mata. To dukansu bayan kin gyara dabinonki, sai ki same su, dabinon kin ɓaɓɓare shi, ki ɗan guggutsura shi haka, sai ki farfasa ita ma mazarƙwaila, ki ɗan guggutsura ta, sai kuma ita ma kwakwa ki ɗan guggutsura ta haka. To sai a zuba su a cikin blender, sai ki ɗan zuba ruwa, sai ki saka ki markaɗe su, wato da shi ita mazarƙwaila kenan da dabinon da kwakwarki da minannas da asuwakin mata, duk ki haɗa su ki zuba su a ciki ki markaɗe su. Idan ma ba a samu asuwakin matan ba, za ki iya yin shi haka, sai ki zuba su a blender ki markaɗe. Kika markaɗe, sai ki samu kofi, kin sa ruwa kuma a ciki, sannan zai markaɗu kin san. To sai ki zuba shi a cikin kofi ki juye shi, sai ki sha abinki ɗan da daddare haka bayan sallar isha, minti 30 ko zuwa awa 1 kafin a kwanta bacci. To masha Allahu, ke ma kin san wannan haɗin yayi cif cif, komai zamzam. A gwada, sai an gwada akan san na ƙwarai. A mana subscribing, liking da share, muna godiya da kallon.